Rana ce Allah ya sa muka zo gidanka. So muna son mu ɗan tambaye ka wasu 'yan maganganu, amma kafin nan, ranka ya daɗe, meye sunan?
Wallahi alai.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Ƙwairo, ni ne ɗan auta ga Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo.
Masha Allah. To, kamar yadda muka sani, gidanku dai wannan sana'a ta kiɗa da waƙa kun gaje ta, wadda mun san kusan in ce Afirka gaba ɗaya ana alfahari da gidanku. So tambayar da nake son yi a gaba ita ce, yaya maganan kiɗa da waƙa na gargajiya yanzu suke, musamman a arewa?
To, kamar yadda ka yi tambaya, gaskiya kiɗi da waƙa ta lalace, kuma masu sarauta sun kashe kiɗi. Kuma kullum ina ja da masu sarauta da 'yan sarki, wallahi tallahi su dawo su riƙe makaɗanmu na gargajiya. Don nan gaba in an ka waye gari za a ci gaba da haka, to sai an waye gari ba wanda zai sa ɗanɗane ya kiɗi, kuma ba wanda zai so ɗanɗane ya kiɗi. Don da muna alfahari da cewa mu 'ya'yan makaɗa ne, saboda duk inda muka tafi muna cin arzikin sarki da sarakuna, ana yi muna komai da komai, kuma sarakuna na riƙe da mu. Da ba kuɗi, amma akwai arziki. Yanzu kuma akwai kuɗi, amma ba arzikin. Saboda mi? A ce wai yau za a yi naɗin sarauta, an ba da wane na wane kaza, amma sai kaga an kirawo 'yan mata suna tsalle-tsalle, ko kuma a sa kaset ana rawa. Ga makaɗa na gargajiya waɗanda masu basira ne, masu ƙwaƙwalwa ne, nan take za su faɗin sunanka da kakanka su maka waƙa, amma an yi watsi da mu. To yanzu mun gano Allah ka yi. Kuma nan gaba, tsakanin da Allah da gaske na kai. Yanzu cikin zuri'ar Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo, muna da kwamandan na narcotics na NDLEA. Cikin sojoji muna da squadron leader, muna da custom, 'yan kasuwa gani.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
Ko mutum na so ko bai so.
Kuma yanzu daga cikin 'ya'yana, tun daga ƙasa, tun daga nursery, makaranta suke ta kuɗi. Ni ma ina son yadda kowa da kuma ɗiyan kowa waɗanda ba kowa ba, Allah mai da su kowa. To mu ma muna son Allah mai da mu kowa. Saboda ba ruwan bante da karin guga.
Ƙwarai.
Abin daga Allah ne, ba zai cikin giwa.
Ƙwarai.
Allah ya riƙa Hajiya Fatima.
Babban abin da rai naka hasala, a waye gari a ce yau za a naɗa sarki mai sanda ta ɗaya misali, amma kaga an 'yan mata na rawa gaba ne, wanda ba al'adar mu ce ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma yau a waye gari zan iya buga ma gaba, da wahala cikin makaɗa 1000 na gargajiya ka samu wanda a ce sarki ne mai ci yanzu, wanda sarki ya kyautar mota. Sai dai daga 'yan sarki, sai masu arziki da sauransu, sai 'yan siyasa. Abubuwan naku ne sarakuna, wallahi ku riƙe wannan al'ada ko kuma ta lalace, ko kuma kowa ya kama gaba ne. Saboda yanzu mun gano Allah kai. Ni yanzu misali, ɗiyana akwai mai medical lab, akwai mai cyber security, akwai mai mi, akwai mai mi. Kuma duk yadda ake yi yanzu na ga wanda ake yi. Shi ma zan sa ɗiyana su zama kowa, saboda na ga ilimi ne. In kana da ilimi kana zama komi. Amma a dawo wallahi a riƙe gargajiya, saboda sarakuna, Allah ya ba ku arziki, Allah ya ba ku kuɗi, Allah ya ba ku dama, to ku jawo mu. Kuma mu ka sa, mu makaɗan nan na gargajiya, mu ka sa a ji tsoron ku, mu ka tallar ku, mu ka sa a san ku. To in kuka bari abu ya lalace, to mu ma kowa zai kama gaba ne.
Ƙwarai.
Tunda ba musulunci mutum zai fita ba.
Gaskiya ne. Sai sarki mai sanda ya wuce.
Yanzu kamar wannan bayani da ka yi game da matsalolin da waƙa ta gargajiya take samu, domin yadda ta samu na koma baya, shin da kuma irin shawarwarin da ka ba sarakunan arewa yadda suka yi sakin sakainan kashi game da ainihin wannan harkar na waƙa ta gargajiya. Ranka ya daɗe, sai na ga kuma kai da kanka, sai na ga cewar mawaƙa sun fi 100 waɗanda ainihin ina jin waƙoƙi dai, na ji waƙoƙin da sun fi 1000, wanda ban taɓa jin mawaƙin da aka yi mawaƙa sama da 1000 ba. Me ya kawo haka?
Sanin daraja. Saboda da na yi watsi da su kuma, kamar yadda su ma an sarakuna sun kai watsi da su, da ba a yi ba. Ai daɗi da kyautatawa ka sa waƙa, ba wai kuɗi da yawa ba.
Sawa jawo mutum ka mai da shi mutum, shi ka sa mutum ya ji daɗi maka waƙa.
Jama'a,
Ga ɗan ƙwairo, ga Sa'idu Haru. In zan ba su miliyan miliyan haka da ne musu, sun yi daɗin abin da musu.
Wallahi alhamdulillah, ƙwarai ƙwarai.
Na farko na mai da su mutum.
Kwarai.
Na biyu, na ƙaunace su, na jawo su jikina. Kuma na nuna ni ma ni su ne, su su ne.
Kwarai.
Baka san wani abu ba ga kiɗi da waƙa. Yau a ce ana biki, to makaɗi daga Kebbi shi ka bashi miliyan 1, wallahi ga da ya zo hili ka sa.